Unguwanni kamar Nainawa, Pompomari, Sumsumma da sauransu a birnin Damaturu, fadar mulkin jihar Yobe, suna fuskantar barazanar ambaliya kowace shekara, wanda hakan ke jefa al'umman wuraren cikin mawuyacin hali. Wasu matasa daga waɗannan yankuna sun yi bayani kan dalilan da ke kawo ambaliyar.
Mu dai 'yan anguwa dai muna gani abun da ya kawo ambaliyar ruwan, yanayin gadan nan ne, ƙofofin sun yi kaɗan, shi yasa yake ambaliya. Yanzu akwai cikin anguwoyin ma da ya kasance inda tun da ake ruwan bai taɓa zuwa wajen ba, amma jiya da idon su biyu suka ƙauna. Da hukumomi su dube mu da idon basira, saboda nan hanyar ita kaɗai ce. Yaranmu suna zuwa makaranta, iyayenmu suna zuwa, ko mene sai an fita an je cikin gari. Yanayin rayuwa yanda ake yanzu. Yanzu dai ganin idonka ne, ga nan da yanzu manyan mutane ma da ƙyar suke fita.
Yanzu gidana jiya da daddare ma sai da na cire ruwan da inji. Kuma bayan na kwanta na ga abun fa ya fi inda yake tsammani. Don yanzu haka na bar cikin gidana ruwa ya kai gwiwa. Kuma duk a shekaru 2 da ya wuce nan ba ma ganin wannan irin wannan ruwa. Mu muna tunanin cewa wannan hanyar ruwan da aka buɗe na hanyar Mai Sandare da bypass ɗin nan shi ya kawo mana wannan hanyoyin ruwan nan ya ɓarna mana ɓarna sosai. Gadan ya yi ƙarami ne, ya kamata a mar bololo kamar wanda za a tone shi babba wanda zai zamto cewa hab gada ne wanda zai ba da ruwan ya fita inda ya kamata, amma baya fita inda ya kamata. Muna roƙon gwamnati ta taimaka mana, ta mana gyara mana hanyar ruwan nan, ta mana hanya irin bololo na wanda ruwa zai shiga cikin rami ba tare da ya cutar da kowa ba, zai wuce ya tafi inda zai ake amfaninsa.
Daga bisani sun kirayi mahukunta da su ɗauki matakin kawo ƙarshen matsalar domin kaucewa aukuwarta a lokutan gaba. Daga Damaturu, Muhammad Gambo, Dimokuraɗiyya TV.